Yake yi haba-haba yake yi Allah ya umarce shi hallakar da ɗan adam. Wannan saman da muke ta mana rumfa, muke saba ma Allah a cikinta, muke aikata abubuwan da muka ga dama, Allah ne ya riƙe ta. Idan Allah Ubangiji ya barta, za ta zama halaka a gare mu. Haka wannan ƙasan, Allah in ya ga dama girgiza da a yi na sakanni gaba ɗaya duniya ya ƙare gaba ɗaya. Haka ruwa, haka duwatsu. Akwai alhadisul qudsi da yake cewa sama ta ce, ya Allah, ka bar ni da ɗan adam, da'ani aksifu ala ibn adam, ko da'ani atbaqu ala ibn adam, ka bar ni na rikito akan ɗan adam, fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana shukrak. Kullum yana cin arzikinka da alherinka, amma ya ƙi ya bauta maka, ya ƙi ya gode maka. Ƙasa ma ta ce, a'a, da'ani abtali ubna adam, Allah ka bar ni na haɗiye ɗan adam kawai, na buɗe baki na na cinye shi, fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana shukrak, ya ci alherinka kuma ya ƙi gode maka. Haka duwatsu ma da su ce, Allah ka bar mu mu rubta da ɗan adam, mu matse ɗan adam. Daga ƙarshe mai Allah zai ce? Zai ce musu, da'uni wa khalqi, ku bar ni da halittuna, ne na halicce su. Law khalaqtumuhum la rahimtumuhum, da ku kuka halicce su da kun ji tausayin su. In tabu ilayya fa ana habibuhum, in sun tuba daga laifin da suke yi ina son su. Wa in lam yatubu fa ana tabibuhum, in ma ba su tuba ba to ni ne likitan su, dan musu magani. Wannan shine yanda Allah Ubangiji yake son ɗan adam. To Allah.